A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kuturta. Shi kuturta wani ciwo ne da za a ga mutum ya yi gaɓoɓin shi sun tsatsage, wasu ma duk sun guntule sun fita. Idan aka ce Bahaushe kuturta, ba sai an yi nisa ba ya san abin da ake nufi da kuturta, wani ciwo ne. Allah sauwaƙe, Allah raba mu da shi. Wanda malaman likitoci duk da ba fanna bane suke cewa yana da asali da cin ainihin kifi a lokaci ɗaya a sha nono yakan kawo ciwon kuturta a yadda wasu suke faɗa, Allahu alam. Ga abin da She Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa akan fassarar mafarkin kuturta a babi na 2, sannan shafi na 41, yake cewa shi kuturta a cikin mafarki idan mutum ya ga yayi shi, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa zai samu wata dukiya ne ta hanyar gado, ko kuma ya samu wani baƙin jini mai girma a cikin jama'a. Ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, shekarunsa, al'ada, ɗabi'a, addini da nahiyar da yake, da kuma yadda suka ɗau kuturu ko kuturta a wajajensu. Mutane su ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV ko kuma lambobinmu da muke sa a editing, mu ya su ƙara samun bayani akan bayanin da muka yi wannan akan mafarkin fassarar mafarkin kuturta. Assalamu alaikum.